Muna neman taimako da Allah da Annabi dan albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu
Ga hadari nan muka kwana, nan muka
Miliyan 12 aka Dan Allah masu kuɗin garin ga ku taimaka mana, miliyan 12.
Dan Allah a taimaka. Taimaka mana uwayen
Gwamnati ta kasa.
Matsayin su takwas ɗin nan suka ce mu haɗo 1,800,000. Muka haɗa wannan 1,800,000 da karo-karo na 'yan uwa, an ka tai an ka kai.
Kowa 1,800,000?
A gaba ɗaya aka kai 1,800,000. Sai suka ce ba dabar su ba ce.
Kinan kuɗin ma sun haɗa hannu wasu.
Hannun wasu sun ka haɗa, ba hannunsu ba. Shi ne daga baya kuma suka ba mu wata lamba, aka ci gaba da maganganu da su, suka ce kowace sai an ba da 500,000 su takwas. To da muka ɗauki 500,000 aka haɗa 4 miliyan.
Ya an kai an ka samu waɗannan kuɗaɗe?
To karo.
Dama su mahaifiyarta mai kuɗi ce ko kuma yaya?
Ina yan uwanta da wanda a Lega da wanda a Abuja da waɗanda an nan. Akwai ma waɗansu ma 'yan tumakinsu da a gidan sun ka ɗauka suka sayar aka haɗa waɗannan kuɗi 500,000. Aka ta yi aka haɗa su takwas, kowa ba da 500,000, aka je aka ta aka kai. To da aka kai Miliyan 4.
Miliyan 4 kenan.
Sai suka sako 'yan maza guda biyu, suka riƙe 'yan mata guda shida. Suka ce sun ba da su akan matsayin miliyan 2 2. Duk wanda ka son ɗansa a yanzu sai ya kawo wannan kuɗi miliyan 2 2. To mu kuma hakikanin gaskiya tun wancan yasar da aka yi mana, wallahi babu wani wanda adda abu wanda zai kai koda na 10,000. Shine muke roƙon.
Kai baba, sana'a me haka?
Ni ina sana'a kayan miya. In je aka ɗan bani ni samu na ɗayan waje ni samu abin da ni ce wani gida sai in zo in zauna. Sunana Siddin Musa.
Ga mu mun zo gidanka, ko in ce wannan gida, me ka faruwa?
Abin da ke faruwa wannan gida da muka zo kuka zo gare shi shine gidan ainihin inna yarinyar wadda aka ɗauke mai suna Umma Kairi.
Yanzu kimanin kwana nawa da ɗauke ta?
Kimanin wata 7 da kwana 12.
Garin yaya an ka ɗauke ta? Shin nan an ka shigo an ka ɗauke ta ko kuma kan hanyar wani wuri?
Wannan yarinya an ɗauke ta ne kan hanyar daga Ƙaura zuwa Birnin Magaji.
Me sun ka je yi? Ƴan uwa sun ka je gani ko kuwa?
Sun je bikin wata ƙawarsu ne. Bayan sun dawo an sanyo su mota, an ka zo ɓarayi suka tare su, suka kwashe su gaba ɗaya, su shidda mata, guda huɗu maza, suka shiga da su daji.
Ina baban yarinyar?
Baban yarinya ya rasu.
Ya kuke da shi ya?
Uwana ne.
Wa na laƙe-laƙe ko kuma?
Uwa ɗai uba ɗai.
A ina mahaifiyarta?
Mahaifiyarta Allah ya mata cikawa lokacin yarinyar na hannun ɓarayi.
Rashin lafiya ta yi ta rasu ko kuma dama ba ta da lafiya ko wani abu ya faru?
To tunanin diyar tata na hannun ɓarayi shine hawan jini ya kan mata, aka kai ta asibiti, tunda aka kai ta bata motsa ba, kwana 5 ta rasu.
Kimanin kwana nawa da rasuwar ita mahaifiyarta?
A yanzu mahaifiyarta za ta samu wata 2 da 'yan kwanaki da rasuwarta.
To ko akwai wani yunƙuri da kun ka yi na ƙila su magana da su waɗanda sun ka saci a yaran?
Mun yi yunƙurin farko, suka ba mu wata lamba, suka ce lambar su ce. Muka yi ƙoƙarin a matsayin su takwas ɗin nan, suka ce mu haɗo 1,800,000. Muka haɗa wannan 1,800,000 da karo-karo na 'yan uwa, an ka tai an ka kai.
Kowa 1,800,000?
A gaba ɗaya aka kai 1,800,000. Sai suka ce ba dabar su ba ce.
Kinan kuɗin ma sun haɗa hannu wasu.
Hannun wasu sun ka haɗa, ba hannunsu ba. Shi ne daga baya kuma suka ba mu wata lamba, aka ci gaba da maganganu da su, suka ce kowace sai an ba da 500,000 su takwas. To da muka ɗauki 500,000 aka haɗa 4 miliyan.
Ya an kai an ka samu waɗannan kuɗaɗe?
To kaga
Dama su mahaifiyarta mai kuɗi ce ko kuma yaya?
Ina yan uwanta da wanda a Legas da wanda a Abuja da waɗanda an nan. Akwai ma waɗansu ma 'yan tumakinsu da a gidan sun ka ɗauka suka sayar aka haɗa waɗannan kuɗi 500,000. Aka tai aka haɗa su takwas, kowa ba da 500,000, aka je aka tai aka kai. To da aka kai Miliyan 4.
Miliyan 4 kenan.
Sai suka sako 'yan maza guda biyu, suka riƙe 'yan mata guda shida. Suka ce sun ba da su akan matsayin miliyan 2 2. Duk wanda ka san ɗansa a yanzu sai ya kawo wannan kuɗi miliyan 2 2. To mu kuma hakikanin gaskiya tun wancan yasar da aka yi mana, wallahi babu wani wanda adda abu wanda zai kai koda na 10,000. Shine muke roƙon.
Kai baba, sana'a me haka?
Ni ina sana'a kayan miya. In je aka ɗan bani ni samu na ɗayan waje ni samu abin da ni ce wani gida sai in zo in zauna.
To ita mahaifinta bai da wasu ƙanne masu hali ko 'yan uwa masu hali?
Wallahi mahaifinta bai da kowa wanda ya kai gare ni sai mata da ƙauyuka suna aure, ni ɗaya ne namiji, daga ni sai shi.
To ita mahaifinta da rasu bai bar wani gida ba ko wani abu da za a iya sayarwa ƙila a ceto ta?
To lokacin da ya rasu ɗin nan, abin da ya bari gida ɗaya ne, kuma da aka sai da shi aka raba gado, ɗan wanga gidan da ka gan mu nan ciki shi an mallaka abin da suka gada daga cikin gadon mahaifinsu.
Tana da ƙanne ko yanne ita?
Tana da ƙanne, suna nan gidana a halin da ake ciki yanzu.
To wannan gida ko kun yunƙurin ƙila a sai da shi ya a ba su kuɗin a karɓo ta?
Mun yi yunƙuri ba a samu mai saye ba.
Saboda me?
To ya zan ƙauyen muke, gidan kuma ba wani gyara gare shi ba.
To kamar yanzu misali shi darajar wannan gida zai iya nawa?
To in an samu mai buƙata ana iya ba da 400 ko 350. Shi ne iyakar gejin tsadar shi in an samu mai buƙata.
Yanzu me kake fata ko kuma kake so al'ummar duniya da za su ga wannan bidiyo su maku?
Ina fatar a taimaka mana, matsayin mu mabuƙata ne, ba mu da abin da za mu ansa wannan yarinya. Muke roƙon a taimaka mana don Allah don Annabi, ga wanda duk yake da halin taimako, duk abin da Allah hore mutum shi taimako mana shi har Allah ba mu ikon anso wannan yarinya.
Idan mutum bai ma da halin taimaka muku, addu'a ma abun so ce kenan.
Eh, biyu addu'a da addu'a insha Allah.
Idan mutum na son taimaka muku, kuna da asusun ajiya na banki wanda za a turo muku tallafi gare ku ko ya?
Eh, muna da shi, muna da asusu.
To yana a kanka?
Eh, ga nan ga wayata.
To karanto mana sunan lambobin bankin.
To wannan UBA ne.
Bankin UBA ko?
Bankin UBA. Akwai lamba biyu biyu guda biyu, sai 7, sai 5, sai 1. Ɗan duba min.
Abin da na gani akwai kamar yadda ka fara faɗi, akwai biyu biyu guda biyu, sannan akwai 75, akwai 18, akwai kuma 17, sannan sai kuma 94. To tunda UBA ne, me a sunan mai bankin?
Sunan mai banki Isa Abubakar.
Shi a su rubuce duk wanda ya kaso ya rubuto muku ya baku tallafi, ta nan zai tallafa muku. Idan kuma mutum yana so ƙila ya kira ku a waya ya yi magana da kuwa, wa'anne irin lambobin waya za ku bayar domin a kira ku?
Akwai lamba MTN tana da 090, tana da 30, tana da 82, tana da 74, tana da 73.
To baba, Allah ya sa a dace.
Amin, da albarkacin Ƙur'ani. Allah ya saka ma da alheri.
Amin summa.